Ƙarƙashin shugabanci na, in Allah da za mu fitar da waɗanda suka fi kowa ƙoƙari wajen tallata ayyuka daban-daban na sauran ma'aikatu da kuma wanda ya fi tallata a ma'aikatarsa. Domin hakan zai ba da dama wasu su ma nan gaba su zage. Sannan duk wata 3 za mu fitar da SSR da SR waɗanda suka fi tallata gwamnati, wanda suka fi sanin makamar aiki. Aikinmu, schedule ɗinmu na farin kaya shine SSR zai je ministry ko zai je wani asibiti ko wani waje ba tare da ya ɗau hoto ya posting ba, amma zai gano matsalolin da wataƙila in yi magana ba za a gyara ba, a bawa mai girma gwamna report, guri kaza fa ga halin da ake ciki, ba sai ka jira ɗan adawa ne zai zo ya faɗa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillahi, zan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara cewa na zama shugaba na SSR da SR Forum na gwamnan jihar Kano, wanda ba ni na je na nema na ce ina so ba. Allah ya ƙaddara wasu suka ga dacewar cewa ya kamata a samar da shugabanci a gidan yanda za a haɗa kan SSR da SR, a ga yanda za a yi a tallata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano kamar yadda ya zaƙulo mu a lungu da saƙo, saboda gudunmawar da aka ba shi kafin zaɓe, an kwashe shekaru ana yi kuma ya ba da muƙami. To shine ake ganin ya za a haɗa kai wajen tabbatar da cewa an samar da haɗin kai a juna kuma a kasance an tallata ayyukansa yadda ya kamata. Wannan shine maƙasudin dalilin da ya sa aka fito aka haɗa kai kuma aka yi zaɓe, kuma Allah ya sa ni ne na nasara.
To wasu suna cewa wai SR ɗin ma kamar ba a ganin motsin ku. Wasun ku da yawa sun yi likimo, me za ka ce a kai?
Eh to, ba motsinmu ne ba a gani ba, mutane ana motsi, amma yana da alaƙa da ko da a ce za a ga wani baya motsi a ciki, irin wannan abin da muke so yanzu mu samar, haɗin kai, ya kasance yau in na ɗauko aiki a ministry ɗita ta shari'a, a ce kowanne SSR mutum 138 ɗin nan za su ɗauka su ma su saka a shafukansu na sada zumunta su tallata wannan aiki. Ina jin babu wani ɗan wata adawa da zai samu ƙofar da zai shigo ma, ballantana a ce SSR ko SR baya aiki.
Amma wasu na zargin cewa kamar wai kuna zaƙewa da yawa ko wajen mayar da abu baƙi ya koma fari. Wai abin da ba ma haka ba ne, amma saboda kare gwamnatin ku sai aga kuna yaɗawa.
A duk ba wannan ba ne maganar ka mai da fari baƙi ko ka mai da baƙi fari, duk bata taso ba. Har kullum mu tsarin Kwankwasiyya abin da muke yaƙi da shi shine a yi abin da yake na ba daidai ba. Haka muka kori gwamnatin da ta gabata, kuma muka zo ake ƙoƙarin aikata abubuwan da suke na daidai. Shi ɗan adawa akwai gurin da zai zo ya maka wata magana wadda dole ka fito ka kare kanka. Amma yanzu matakin ma da muke so mu ɗauka shine ɗan adawa ma, ɗan jam'iyyar APC ko wata jam'iyya, bai isa ma ya shigo cikin jam'iyyar NNPP gwamnatin Abba ya iya gano wani abu ma da zai fito ya magana a kai ba. Sai dai matakin da za mu ɗauka yanzu, tunda Allah ya ƙaddara ni ne ciyaman na SSR da SR, ina da shirye-shirye da na zo da su wanda na nemi haɗin kan gida, kuma alhamdulillah kaso 99 cikin 100 sun amince, sun ji daɗi, kuma yanzu za mu fara aiwatar da wannan abubuwan. Daga ciki shine jiya mun fita mun je ɗaurin auren ɗaya daga cikinmu, Wasilu Muhammad Kawo, wanda shi ma SR ne. Sannan daga nan mun tafi akwai wata Sinina Ibrahim Fage, ita ma SR ce, mahaifinta bai da lafiya, mun je mun duba shi. Bayan nan mun je akwai Yakubu Umar Ibrahim, shi ma SSR ne, ƙaninsa ya rasu, mun je mun masa gaisuwa. Daga nan sai muka wuce, dama mun yi magana da SSR da SR na Works wanda suke a ma'aikatar ayyuka, sun yi arrangement da kwamishina, muka je wajen aikin gadar Tal'udu kuma aka duba aiki yadda yake tafiya, muka zo muka gaya wa duniya dalilin da ya sa gwamnati take wannan aiki da kuma inda aka tsaya a aikin da kuma ci gaba da za a ci gaba da yi da aikin. Kaga mun ba wa SSR na wannan ministry ɗin dama, mun zo mun haɗa kai gaba ɗaya mun tallata aikinsu, ba wai magana ake sai iya ministry ɗina ba. Wannan yana daga cikin dama tsarin da muka zo da shi. Sannan in Allah yadda a ƙarshen wannan shekarar, ƙarƙashin forum, ƙarƙashin shugabanci na, in Allah da za mu fitar da waɗanda suka fi kowa ƙoƙari wajen tallata ayyuka daban-daban na sauran ma'aikatu da kuma wanda ya fi tallata a ma'aikatarsa. Domin hakan Zai ba da dama wasu su ma nan gaba su zage. Sannan duk wata 3 za mu fitar da SSR da SR waɗanda suka fi tallata gwamnati, wanda suka fi sanin makamar aiki. Sannan ƙafa da ƙafa kowanne SSR ko SR za mu koya masa yadda ake ɗaukan bidiyo, yadda ake editing ɗin bidiyo, yadda ake posting ɗin hoto, duk yadda ya kama, ko report ne ko na audio ko na bidiyo, za mu koya musu one by one. Babu ministry da zai kasance yanzu ba ta motsi, kowacce sai ta motsa. Domin me? Babban burinmu shine mu kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan amanar da ya ɗora mana. Domin duk mutumin da ya ce zo ka taimaka min, ko kuma zo ka bani shawara, ko zo mu aiki tare, to fa hakki ne a kanka ka yi iyayenka wajen ganin ka taimaka masa tsakani da Allah. Saboda haka za mu kare gwamnati kamar mu ne zaɓaɓɓun gwamna.
Amma ana zargin fa a gwamnatin naku ma akwai wariya tsakanin SSR ɗin, wai wasu ma har yanzu ko ofis ba su samu ba a ma'aikatansu.
Maganar ofis duk ba shi ba ne. Idan gwamna ya baka aiki, ka je ka yi aikinka tuƙuru. In kai aiki, da kansa ma zai gani ya ce wai wane mun bashi ofis kuwa, ko kuma a'a, wane a ina yake a zaune? Wataƙila nan gaba daga SSR a cikin mu wani zai iya zama MD, zai iya zama ES na wata ma'aikatar, zai iya zama kwamishina. Wataƙila nan gaba ma ka ga a cikin mu wannan SSR ɗin mutum 138, idan aka tafi wasu shekaru nan gaba, a cikin wataƙila a samu 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, sanatoci. Wataƙila nan gaba an ta tafiya ta tafiya har gwamna za a iya samu a cikin SSR. Menene na gaggawa? Wasu ma yanzu suna nan so suke a yi musu wannan muƙamin na SSR ko SR, ba su samu ba. Mu da Allah ya sa muka rabauta da wannan muƙami, abin da ya kamata shine mu tsaya mu yi iyayenmu wajen sauke nauyin da mai girma gwamna ya ɗora mana, domin darajar mai girma gwamna ita ce darajar mu. Darajar ofisoshinmu da ya ba mu amana mu sauke shine darajar gwamnati. In muka koma gefe, ba za a fasa gwamnati ba. Saboda haka shawarar da zan ba mu, mu haɗa kai wajen tallata gwamnatin mai girma gwamna.
To ta yaya za ka magance rabe-raben kan da ake gani a tsakaninku? Ko a baya-bayan nan ma an yi zargin cewa ɗaya daga cikin ku kamar ya yi yankan baya, akwai ma rahoton cewa kun dakatar da shi ko kun ba shi hutu ne, ya abin yake?
Ai shi yasa kullum addu'ar da ake shine, ya Allah, duk wanda ba da zuciya ɗaya yake son mai girma gwamna ba, ko kuma wanda zai haɗa husuma ko fitina, ko ni ne nan, Allah ya nisanta ni da gwamnatin, Allah ya cire ni daga cikinta. To wannan addu'ar da ake yi shine Allah yake fito da waɗanda suke ba nagari ba a cikin mutane, wanda suke gurɓatattu, Allah yake fitar da su domin ya tsaftace ita kanta gwamnatin. A wannan gaɓar, kiran da zan yi shine, a matsayinka na ɗan siyasa, da yawa wasu suna ɗaukan idan kana mu'amala da mai mulki ko kwamishina ko MD ko waye wanda yake a samanka, sai ka je majalisa ka kira waya, sai ka buɗe hands free, ai ina waya da wane kai tsaye. Ko kuma ku yi magana da gwamna, ya kasance gwamna ya baka aiki, ka je ka dinga cewa ai ni direct nake magana da gwamna, ai ni kaza kaza. Amana ce fa, sirri ne kuka yi magana da mutum. Hands free ma ka buɗe a waya idan kwamishina ya kira ka ko wani babba ya kira ka, wannan cin amana ne. In dai kana haka, wataran zai kasance babu wanda zai baka amana. Saboda haka mu shiga taitayin mu kuma mu kasance aikin da gwamna ya ba mu shine na farko abin da za mu fara yi. Daga cikin wannan dalilin ma wataƙila kuma wannan gidan rediyon za mu zo SSR Forum, za mu sai airtime, akwai shirin kacici kacici da za mu fara a wasu gidajen rediyon. Za mu fara duk ayyukan da muke da su. Muna da SSR da SR 138. A cikin wayannan ka kasafta su biyu, kusan 70-70 kenan. To hakan na nufin cewa akwai ma'aikatu sun kai 70 da wakilcin SSR suke a can. To kowa yana turo aikin da aka yi a nan. Mu kuma a gidajen rediyo za mu je a dinga kiran waya muna tambayar mai girma gwamna a ministry kaza wanne aiki yayi, mai girma gwamna a wata hukuma wanne aiki yayi. Mutane gari suna sanin aikin da mai girma gwamna ya, ana ɗaukan kyaututtuka ana ba su. Ba wai iya social media za mu tsaya ba, har gidajen rediyo za mu je domin bawa mai girma gwamna kariya da kuma fito da ayyukansa, domin ko iya yanzu ya tsaya, aikin da yawa al'ummar jihar Kano ya fi shekara 8 na gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Akwai zargin cewa wasu SR ɗin ma fa ba sa jituwa da shugabannin ma'aikatan da aka yi su a halin yanzu.
Wannan ma na daga cikin dalilin samun haɗin kai na shugabanci. Wataƙila wani bai iya mu'amala ba, zai je wajen kwamishina, ai ni gwamna ne ya turo ni, ni sai an yi da ni, ko leƙen asiri na zo. A'a, ita siyasa da aka tura ka, gwamna ya tura ka, ya tura ka ne an baka schedule of duty. Ma'ana Abubuwan da za ka yi aiki a kansu gwamna ya riga ya baka. Ba maganar faɗa ba ce. Sannan su ma waɗanda suke ganin cewa SSR ɗin kamar ba su fahimci me ya kashi wajen ba, zai taimaka ya ɗaga darajar wannan ma'aikatar, a san ayyukan da ake yi. To saboda haka wannan ma na daga cikin dalilin samun shugabanci. In muka ji wani kwamishinan ko wani ba su da fahimta da SSR ɗinsu, za mu je domin mu ba da gudunmawa wajen ganin cewa an samu maslahar da za a dinga tallata ayyukan wannan ministry ɗin. Yana daga cikin tsarinmu na shugabanci.
Amma wasu fa na zargin cewa kamar kuma wai akwai waɗanda suke jiji da kai a tsakanin wasu, kuma ana zargin sun canza abokanansu saboda an ba su SR, musamman waɗanda kuka yi wahala da su tun a baya a jam'iyya ɗaya.
To canza abokai ai idan aka ce rawa ta canza, in kiɗa ya canza dole rawa ta canza. Da yawa mutane ba sa fahimtar mu'amalar rayuwa. Idan da ina sai da ɗata, kullum za ka gani a kasuwar siyo ɗata kuma ina tare da masu sai da ɗatan saboda mai irin business ɗinmu ɗaya. Amma wataƙila yanzu an bani wani matsayi wanda ina can a tsare, in na je tun safe wataƙila sai yamma zan dawo. Dole mu'amala ta za ta karkata a inda nake. Amma dai abun jan hankalin da zan yi shine kada ka raina wanda ya bada gudunmawa ko kuke tare da shi ko kuka taso tare da shi. Wataran shi ne zai kasance a sama, kai ka kasance kana ƙasa. Mu da sanda na fara siyasa 2015 na shigo, ban san kamsilan mazaɓata ba. Amma yanzu ka ga gwamna ya ɗau muƙami ya bani, duk inda na gifta za a cewa ne. Kuma a cikin tarihi na ko kasuwanci da na yi ko a harkar siyasa da na riƙe ƙungiya shekara 8 ina riƙe da ita, babu wani petition da ya taɓa fitowa ko wata takarda aka rubuta ana zargina da cin kuɗi ko da wasu abubuwan da suka wannan, ko da a ce sharri ne. To kaga sai ka gode wa Allah. Kuma yanzu an ɗauko ka an ce ka zo kai takara, kayi Allah ya baka, ana ganin kai ne maslaha a cikin al'umma. Sai gode wa Allah, kuma mutane su yi koyi da irin abubuwa na gudun duniya da kasance kar ka kasance kawai kai buƙatar ka me za ka samu, a'a, me za ka tallata gwamnati.
A ƙarshe, wasu na ganin kamar ba ku dama da ake wai ya wuce makaɗi da rawa 'yan social media, kamar gwamnatin ma ta fifita ku akan sauran masu kare muradanta.
Ba haka ba ne. Shi ita a gwamnati iya motsin da ka yi, iya ganinka da za a yi, sannan kuma iya yanda gwamna zai ji daɗi akan abin da kake yi. SSR da mu aka kewaye 44 local government, za mu sa data da kuɗinmu, za mu yi posting da kuɗinmu, za mu shiga risk kala-kala. Ni ɗin nan fuskata sai na je gu sai in ji an cewa ne, kuma sai in duba in ga ba ɗan jam'iyyar ba ne, idan cutar da ni zai iya cutar da ni. Amma duk ba mu kalli wannan ba, muka zo muka haɗa kai aka tabbatar da gwamnati ta kafu. Shi isa mai girma gwamna ya ɗauko zakakurai 'yan social media aka ba su wannan mukami domin a kare gwamnatin, kuma ya kasance ba wani gwamna da ya taɓa tafiya da 'yan social media yau mutane har 138, banda sauran SSA, banda PA na kusa da shi, banda sauran mukamai dai na 'yan social media. Gwamna ya mukami sama da 200 iya 'yan social media. A jihar Kano ne aka taɓa yi, kuma a mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne aka taɓa yin wannan. Saboda haka in baka gode wa Allah ba SSR.
Akwai waɗanda suke kare muradun gwamnatin Kano, musamman a kafin yaɗa labarai da ake cewa sojojin baka.
Na.
To gashi duk an baku mukamai, wasu su an ba su, amma ku har an shirya muku taron bada horo. Sai kuma ko oho, shine ake ganin kamar ku ne 'yan gata kenan su.
Su ma an yi, sai dai watakila a lokacin ba a haska shi yanda mu 'yan social media ne duk abin da aka yi farar yanzu za ka ga abu a media. Su kuma watakila sanda aka yi an ɗauko PRO na kowace ministry, sannan da su kansu masu magana a rediyo su ma an musu workshop seminar ɗin nan na kwana 3. Su aka fara yi wa ma lokacin da aka ci gwamnati kafin a yi wa SSR. Saboda haka mu in an yi abu ne muna fitowa social media mu yaɗa shi. Shi isa gwamna ko baya ƙasar watakila zai gama a social media ga aikinka na guri kaza ko baya nan ma. Kuma ina yaba wa su SSR ɗin, akwai musamman wanda suke fita duba ayyuka, operation da waye, ina yaba musu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fito da darajar ita kanshi muƙamin SSR ɗin da SR ɗin. Kuma in Allah da za mu ci gaba da yin ayyuka da fita da duba ayyuka. Da kuma akwai wani abu ma da na manta, kowace ministry duk inda SSR yake, in muka fita za mu kawo gwamna report ci gaban da muka gani akasin haka. Sannan a SSR za mu ƙirƙiri na fararen kaya. Aikinmu, schedule ɗinmu na farin kaya shine SSR zai je ministry ko zai je wani asibiti ko wani waje ba tare da ya ɗau hoto ya posting ba, amma zai gano matsalolin da wataƙila in yi magana ba za a gyara ba, a bawa mai girma gwamna report, guri kaza fa ga halin da ake ciki.
Ba sai ka jira ɗan adawa ne zai zo ya faɗa ba. Ba za mu faɗe shi a midiya ba, amma za mu ɗauko a rubuce, zai zama kamar SS ɗin wato mai girma gwamna, za mu kai masa a sirri a rubuce.
Za ku baza 'yan leƙen asiri a ma'aikatu, kwamishinoni sanya idanu kenan akan ku.
A sanya ido, domin mutum ya ba daidai ba, akwai hanyar da ba za ka zo kai tsaye ka gaya masa ba, amma za ka ɗau abin da yake na sirri ka rubuta, ka je ka miƙa report. Amma hakan ba yana nufin za ka ci dunduniyar wani ba ko wane ne, a'a. Akwai guraren da za ka ga gwamna ya ba da amana. Yanzu akwai wani asibitin da za ka ga gwamna ya ba da amana, an ce a ba da magani kyauta, wani sai ya je ya karɓa sau biyu, wani kuma a'a, wataƙila a haɗa kai da shi a yi rashin gaskiya. Kaga wannan ai sai dai gwamna kawai an ce a asibiti kaza a guri kaza ana yin abin da yake na ba daidai ba.